Wannan kitse ne na naman shanu, za mu nuna muku yadda ake mayar da shi face cream bi'iznillahi ta'ala. To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin maulana wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. To ƴan uwa, kamar kullum yau ma ga mun zo da wani sabon shiri wanda za mu nuna muku yadda ake haɗa face cream, ma'ana mai na fuska wanda ake shafa a fuska don gyaran fuska da ciccire wasu tabbai da ƙuraje da cin zanzana da kuma kare fuska daga rana da dai sauransu. To idan wannan ne farkon shigowar ku wannan gida namu mai suna Adrakna TV, muna buƙatar ku da ku danna alamar subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa, domin duk lokacin da muka sako muku sabo irin wannan abubuwa da muke sako muku yau da gobe, kawai zai ji muku kai tsaye, sai dai ku ɗaga ku gani. Muna muku fatan alkhairi. To mu shiga wannan lamari na wannan face cream da muka ce za mu kawo shi, kuma wannan face cream ɗin ana haɗa shi ne da kitsen naman shanu, kamar yadda muka gaya muku tun farko, ana haɗa shi ne da kitse na naman shanu. To yadda ake yin wannan face cream na kitse na naman shanu, da farko dai kamar yadda ake gani, za a samo kitse ne na naman shanu wannan da kuke ganin shi, wadataccen kitse ne ake samowa. Idan aka samo shi, idan da gishiri a jikin shi za a iya ɗan yi masa ruwa, ruwan zafi, sai gishirin ya ɗan fita kaɗan kafin
Kuma ba wasu sutura masu 200?
an fara yin aikin da shi. Tun a haka za a wanke shi da ɗan ruwa mai ɗan ɗumi.
Eh, kaɗai.
Domin wani lokacin aka je aka siyo shi za ku ga akwai gishiri a jikinsa. To idan aka samu aka wanke shi, to sai a ajiye mana shi gefe kafin ya tsane.
Kaɗai tukun. Uwa.
Sannan kuma sai a nemo Shi ne ake ce mai hantsar gada.
Kuka tafi ku dawo ba?
Wannan hantsar gada ce, hantsar gada ce aka samu busasshiya.
Na gane.
Sai a nemo ta kamar yadda kuke gani. Dole sai da ita ake haɗa wannan face cream ɗin, domin kuwa tana da amfani ga fuska sosan gaske. Za mu zo muku da bayanin ta insha Allahu nan gaba. Ana haka kuma sai a zo a nemo luban. Wannan
Eh, a ce mai za ku dawo ku buga mai wa ku ce za ku ƙara dawowa.
Kenan da Larabci, ba san sunan shi da Hausa ba. Yawwa, to shine ake nemowa. Idan aka nemo shi shi ma kamar haka, inda so ake yin wannan haɗin.
Ba matsala, sai in ƙara tura maka.
Bayan nan a cikin kayayyakin haɗin mu za a nemo castor oil. Kun gan shi nan gurin, wannan castor oil ne tatacce mai kyau irin na waje, ba irin namu ba, shine muke da Hausa shi kuma.
To ba matsala zan. Wallahi ya ce mun
To bayan wancan kitse ya riga da ya tsane, to za mu ɗauko a mu ɗan yanko daidai irin wanda za mu iya yin amfani da shi. To a nan take za mu iya zuwa mu ɗora shi saman wuta, ma'ana a cikin tukunya wadda take empty ba tare da komai ba, sai mu ƙyale shi ya narke, duk da dai ban nuna muku wurin ba. To wannan kuma da kuke gani, wannan hantsar gadar ce da na nuna muku, ita ce muka mayar da ita gari. Kun ganta nan, an mayar da ita gari, ta yi powder, an riga an niƙa ta. Sannan ita ma sai mu ajiye ta gefe guda bayan mun niƙa. Wannan kuma luban ɗin nan ne da na nuna muku, tsakwakwan nan, duwatsun nan na luban, shine gashi nan muka niƙa shi yayi tilis, yayi luƙui-luƙui kamar yadda kuke ganin shi. To yanzu za mu sauko man mu. Wannan shine man mu da kuke kallo a kitson mu wanda muka narka. Har da zafin shi ma bayan mun riga da mun tace shi ne. Ku yi haƙuri ban nuna muku yadda muke ɗora shi a sama ba, muka nuna muku, amma ana ɗora shi ne a sama, in ya ɗan narke kuma sai a sauke shi kamar yadda kuke gani, sai a tace shi daidai yadda ake so a yi amfani da shi kenan. To wannan wanda za mu yi amfani da shi, na ce to bari in nuna muku wannan. Daga nan kurin kuma sai a ɗebo amma hantsar gada ɗin wannan kamar cokali 2 ake zubawa. Yanzu gashi mun zuba cokali 1 na farko a cikin wannan cream namu da za mu haɗa na kitse, na kitsen naman shanu, mun zuba cokali 2. Daga nan kuma sai mu ɗauko luban zakar, shi ma kuma sai mu saka, sai mu zuba cokali 1 kenan. In mun ga za mu iya ƙara ko nan gaba za mu iya ƙarawa. Akwai yanayin da ake gani, ma'ana za ka ga bai yi da ɗan yin kauri kaɗan ba. Sai a ci gaba da motsa shi da whisker ɗin nan da kuke gani. Idan kuma kuna da stick blender, to da ya fi sauri kuma ya fi yin creamy sosai. To ba wuta ne a lokacin da na nuna muku, shi yasa na ce bari in yi kan ɓata lokaci dai in nuna muku haka ne. Kun gani mun ɗan ƙara luban ɗin kaɗan a ciki. Yawwa, to ya isa haka ne, shi ba a so a zuba da yawa a cikin shi, duk da dai duka gabaki ɗaya waɗannan abubuwan da na gaya muku ko kuma da muke haɗawa, to duka masu gyaran fata ne. Daga nan gurin kuma sai mu ɗan ɗauko castor oil, sai mu ɗan tsiyaya kaɗan kamar tsawon kamar yanayin cokali, mu ƙiyasta kamar cokali guda haka misali. Kun ga wannan kamar da na tsiyaya a ƙiyasta zai yi kamar cokali guda. Sai mu ci gaba da motsa shi gabaki ɗaya. Waɗannan abubuwan da muke haɗawa muna cikin motsa su, duka abubuwa ne masu gyaran fata, tun daga shi kan kitsen shi kaɗai kanshi karan kanshi, sannan da hantsar gada, sannan kuma da.
Da castor oil ɗin da kuma luban ɗin, duka gabaki ɗaya abubuwa ne wanda suke gyara fata kuma cikin gaugawa. To shi yasa ake haɗa su guri guda sai su yi gyaran fata gabaki ɗaya. To kuna gani gashi kirimin mu, a cream ɗin mu gashi nan ya bada. Yawwa, za mu ci gaba da motsa kuma inda za a ci gaba da motsa fa sosai fa zai fi haka haske, zai fi haka haske. Saboda na ɗan gaji ne saboda ina ta juyawa, gashi ba wuta, ga ban saba da yin dogon aiki irin wannan in dinga motsa ba, sai dai mu sa stick blender ya fi sauri. To wannan shine cream wanda yake gyara fata na kitsen shanu, ana yi kuma da kitsen raƙumi duka gabaki ɗaya. Kun gan shi? To za ku gani bayan na ɗan huta, na ɗan zauna, na ɗauko shi na ƙara buga shi, sai na zuba shi a cikin container roba kenan wanda za a iya yin amfani da shi. Za ku gani da bambanci fiye da yadda yake a yanzu. To idan aka yi haka, to sai a kawo container. Kun gani a nan ya fi haske. To na ƙara buga shi ne fiye da baya. To inda za a ƙara buga shi zai dinga ƙara fari, zai dinga ƙara fari, zai dinga ƙara fari. To ni dai ina daman ƙoƙarin in nuna muku ne kuma yadda za ku iya yi a cikin gida ku riƙa yin amfani da shi. To ana shafa shi ne, mafi yawanci ana shafa shi ne kafin a shiga wanka. Lokacin da ake tsakiyar gida ana ta 'yan aikace-aikace, sai a mulke fuska da shi tas, fuska kaɗai ake shafawa. Kuma yana amsar kowace kalar fata, ma'ana mai haske, sannan kuma yana kore duk wani dauɗa na fata da dai sauransu. Saboda haka ku dage ku gwada wannan face cream ɗin na kitsen shanu. Wanda bai yi subscribing da kar dai amince a yi mana subscribing kuma a latsa alamar ƙararrawa domin a ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ni a Drakana muna godiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Ingantaccen maganinmu, maganin infection, ma'ana mai rehan, maganin sanyi mai rehan. Wannan maganin sanyi yana magance kowane nau'i na sanyi, sannan kuma mata da maza duka suna amfani da shi. Duk wata matsala ta sanyi, ƙaiƙayin gaba, ƙanƙancewar gaba, ƙaiƙayin matse matsi, fitar farin ruwa da duk wata matsaloli, a cikin kwana 3 kacal ake ganin canji. Ga masu buƙatar ɗaiɗaya ko kuma sari,
ga nambar WhatsApp ɗinmu na a ƙas. Allah ya sa mu dace.